Kamar yadda hadisin nan na manzon Allah ya zo cewar bawa ya yi addu'a, ya ce na yi addu'a, ni tuntuni nake addu'a, amma me an ƙi a karɓa mu. Inna Allah la yustajabu du'a'un min qalbin ghafilin lahi. Allah bai karɓar addu'a daga mutumin nan da ya zamanto marafkani ga barinsa, wanda zai ce na yi addu'ar, na yi addu'ar, na ji shiru ba a karɓa ba, ni na gaji da addu'ar ma ba zan ci gaba ba. To wannan ya zamanto marafkani ga barin addu'a ga Ubangiji, ya zamanto mai munana yaƙini zuwa ga Allah, mai munana ladabi zuwa ga Allah, kuma Allah ya ce ba zan karɓa ba, ba zan biya masa buƙatarsa ba. Shi kuma dama daga cikin sharaɗin addu'a shine idan kai ka kwantar da hankalinka, an karɓa. Eh, kai dai kawai ka yi haƙuri, jinkiri ne wanda zai zamanto alkhairi a gare ka. Amma kada ka ga jinkiri daga Allah ka yi tunanin wai ba a karɓa ba, an karɓa. Bayan.